إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله, Allah ya kara dawo da mu wannan ta Laraba don ci gaba da karanta wani littafi na Fafirru ila Allah, wallafar Sheikh Abu Dhar Al-Qalamuni rahimahullahu ta'ala. Za mu tayi shafi na 57 daga sama. Malam yana mana bayani game da hatsarin mace a rayuwar ɗan adam, kasancewarta ɗaya daga cikin ababen da Allah ya jarrabi mutane da shi. Yace wa idan fal mar'atu fi hayati al-insan akhtaru ibtila'i. Mace a rayuwar ɗan adam tana cikin mafi hatsarin jarabawa, ibtila'in dunyawiyyun, jarabawa ta duniya da Allah ya ma ɗan adam alal itlaq kai tsaye, ma'ana tafi komai hatsari. Yasa daga cikin darajoji da ɗan adam yakan samu in yayi aikin alkhairi, manzala ya lissafo mutane bakwai da Allah zai sa su inuwa a cikin inuwar da babu wata inuwa sai ita. Yace akwai mutumin da da'atuhu imra'atun zatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mutumin da wata mace mai kyau da kuma matsayi ta kira shi ta tallata mai kanta a matsayin ya lalata da ita, ya ce ni ina jin tsoron Allah. Wannan abin da mutum zai yi zai sa ya samu daraja mai girma, saboda ba ƙaramin ainihin kariya mutum zai samu daga irin wannan ba, da kuma tsoron Allah ya sa ya iya kau da kai. Yasa ce wa sirru zalika, sirrin haka abin da ya sa mace ta zama tana da hatsari, anna jami'al atham allati hazaraha Allah ta'ala ala ibadihi, dukkan atham, sako ko laifukan da Allah ya haramta ga akan bayinsa, laisa bainaha wa bainal insani ayyu insijamin fitri, babu dacewa ta fitra tsakaninta da mutum. Insijam kaman dacewa. Fa zulmu bi anwa'ihi, zalunci da dukkan nau'ikan zalunci al-mukhtalifa masu bambanci, muharramun, haramun ne. Wa yu'inu al-insanu ala tajannubihi, abin da kuma ke taimakon mutum kaga ya nisanci zalunci, annal fitratal insaniya, fitra asalin halitta ta dan adam, tashma'izzu minhu, tana ainihin tashi, mana hankalin dan adam na tashi daga zalunci. Mana asalin zalunci, duk dan adam da yake kan asalin halittar shi ta fitra za ka ga yana kyamar zalunci. Yasa za ka ga da yawan mutum baya sha'awar zalunci, in dai ba mutum ya lalace ya gurɓace ba, amma mutum sesitacce ko bai da ilimi, kai ko ba musulmi ba ne, za ga yana kyamar zalunci. Kaga zalunci haramun ne, kuma a cikin fitira a halitta ta dan adam babu sha'awar zalunci a ciki. Ya zaga wani ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma kuma za ga yana da adalci, baya da ya zalunci wani. Yanzu ko wasu ƙasashen na turawa, wasu daga ciki zaka ga a siyasar su ta cikin gida ya ba sa zalunta talakawansu. Za ga akwai dokoki wanda duk inda ka kai ga rauni za ga ba za a danne ma haƙƙinka ba. Wa shirbul khamri Muharram, haka shan giya shi ma haramun ne. Wa yahunu min amri tahrimi, abin da ke sassauta al'amarin haramcin sa, anna al-fitra al-insaniyya al-asila ta'uffuha, fitra ta mutum ta asali tana kyamar giya. Ya zaga mutum bai shan wahala wajen yin shan giya, ko ba wanda yake sha'awar giya inda ba wanda ya lalace.
Zaga ɗan adam sisitacce bai sha'awar giya, bai jin cewa yana burin ya sha giya. Wani ma da za a ji giyar ma zai ji wari take yi, ba ta ba shi sha'awa. To kaga wannan yana da sauƙi mutum ya nisanci giya, bai shan wahala wajen nisantar giya. Wa kazalika sarika, haka sata ita ma haramun ce, amma ɗan adam yana da sauƙi ya nisanci sata, musamman sata tana da hatsari. Za ga duk mai hankali baya sha'awar sata, domin akwai in yana tunanin irin hatsarin da zai biyo bayan sata din da walhalin sata, sai ga mutum ko tunanin sata baya yi. Da ga mutum ya zauna a ɗaki ya yi shiru yana tunanin sata saboda tana ba sha'awa, zai wahala. Amma mace ba, mutum shi kada ɗaki amma yana tunanin mace ko? Wal ghishu, haka al ghishu wajen kasuwanci, wal ghibati, haka gulma, wan namima da annamimanci, wa baqiyatul muharramatil ukhra, da sauran ababan da aka haramta, kulluha la tattafiqu ma'a muqtadayat al-fitra al-insaniyya as-salima. Dukkan wayannan abubuwan da Allah ya haramta zaka ba su dacewa da abin da fitra take hukuntawa ta dan adam, amma salima ingantacciya. In ga mutum yana sha'awar zalunci to ya gurɓace, in ga mutum yana sha'awar giya to ya gurɓace, ballantana kuma sata. Iza ga wani bai shan wahala wajen barin abubuwan nan. Wala yajnahu ila shay'in minha, ba wanda ke karkata zuwa ga wani abu na wayannan ababan illa man ibtuliya bi shuzuz aw inhiraf fi tabi'atihi wa fitratihi lisababin min al asbab. Ba wanda zaka yana sha'awar sata ko sha'awar giya ko sha'awar zalunci illa man ibtuliya bi shuzuz, sai wanda aka jarrabe shi da shuzuz, ya zama daban, shine shuzuz, ya zama wani irin mutum daban ba yanda aka san sauran mutane ba, sai ga mutum ya zama azzalimi, ba gaira ba dalili ya kama mutum ya kashe, yayi kama da zaki ko kai ko zaki baya kisa saboda sha'awa, sai saboda yunwa ko. In kaga zaki yayi kisa to yunwa yake ji, amma kawai dan yana sha'awa ba zai kama dabbobin daji ya hau kisa ba. To ga mutum yana sha'awar kisa to ya lalace, ya bar ɗabi'ar ɗan adam, ya zama dabba. Aw inhirafin, ko karkacewa fi tabi'ati, a ɗabi'ar mutum, wa fitratihi, da asalin halittarsa, sababin min al-asbab, saboda wani sababi da cikin sababa da ya allati qad tatra'u fi hayati al-insan, irin sababan da su iya fadowa a rayuwar mutum su canza mai ɗabi'arsa. Amma yadda mutum yana kan ɗabi'a ta ɗan adam, zaga yana kyamar wasu abubuwa. Yace wa inna ma yustathna min hadha al-umum shay'un wahid faqat. To abin da za a cire a togace daga wannan dunkulallun ababan na haram abu ɗaya ne kadai. Wani abu ne wannan? Huwa al-ghariza al-jinsiyya fi kulli min ar-rajuli wal mar'a. Shine gariza sifa ko kuma ce ɗabi'a ta son saduwa, shine jinsiya, sha'awa ta saduwa tsakanin jinsin maza da jinsin mata ko fi kulli min ar-rajuli wal mar'a, a cikin mutum da namiji da kuma mace, kowane ɗaya daga cikin maza da kuma kowace ɗaya daga cikin mata. So wannan zaka samu a asalin halittar ɗan adam akwai sha'awar mace, ko baka ba ne? A asalin halittar mace akwai sha'awar namiji. To wannan abu ne wanda an haramta wani nau'i nashi, amma kuma ɗabi'ar ɗan adam tana son shi. To yasa yafi kowanne wahala, yafi kowanne wahala. Fa hiya ala ar-raghmi min kauniha tadfa'u ila irtikabi mahzur yu'addu fi dhurwati al-mahazir ash-shar'iyya ma lam yanḍabit bi hudud wa quyud mu'ayyana tu'tabar min akhass mustalzamat al-fitra al-insaniyya. Ita sha'awa ta saduwa tsakanin mace da namiji, alar ragmi, duk da cewa min kauni ya kasance wata tadfa'u, tana tunkuɗa mutum ila irtikabi mahzur, wajen aikata abin da aka haramta, yu'addu fi dhurwati al-mahazir ash-shar'iyya, wannan na ɗauka shi a cikin mafi kololuwar ababen da Allah ya haramta na shari'a, shine zina ko? Zala ce babu abin da Allah yake kishi akai, yake kyama, kamar a ce bawansa yayi zina ko baiwarsa ta yi zina. Wannan yana cikin ababen da Allah yake kishi, yake kyama. So wannan sha'awa din tana tunkuɗa mutum ya aikata Abu mafi kololuwa wajen kasancewar shi haram, ma lam yanzabit, matuƙar ba a mai tsari ba, bi hudud, da iyakoki, wa quyud, da ƙaidoji muayyana wanda aka san su a shari'a. Shari'a musulunci bata ce mutum ya danna kanshi ba, ya danna sha'awar shi har ya mutu, ya je lahira ya samu hurul in, ba ce haka ba. An ba da dama ya aure ko yawwa. Abin da aka hana shine mutum ya nemi biyan wannan sha'awar tasa ta hanyar haram. To tabaru ana ɗaukar wannan sha'awar min akhassi mustalzamat al-fitra al-insaniya, cikin mafi keɓantar abubuwan da fitran mutum take nema, take lazumta. Duk inda aka ce mutum ne, to zaka yana da wannan abun, har ma idan ka gabe da ita to aku alamun rashin lafiya. Wa ahammu mutatallabatiha, kuma mafi muhimmancin abin da ɗan adam yake nema a rayuwarsa. Zaka mutum da ya fara girma, zaka ya fara tunanin aure. Kaga ana gina gida, ana mai fenti, magana aure ce. Wala sabila li ayi insanin ma dama insanin tabi'iyyan la shududha fihi ila an yanfakka anha aw yasmu fawqaha. Wala sabila li ayi insan, babu wata hanya ga kowane mutum, ma dama insanin tabi'iyyan, matuƙar yana nan a matsayin shi na mutum akan ɗabi'a ta mutum, la shududha fihi, ba samu karkacewa a cikinsa ba da zama wani irin mutum, to bai da wata hanya ila an yanfakka anha da zai rabu da wannan sha'awar. Matukar yana nan a mutum lafiyayyen mutum, to bai rabuwa da wannan sha'awar. Aw yasmu fawqa, ko kuma ya ɗaukaka ya ce shi yafi ƙarfin wannan abu. Duk ɗan adam haka Allah yake halittar shi saboda hikima ta ainihin wanzuwar iri na ɗan adam. Da ba dan an haɗa tsakanin sha'awa ba da kuma samun zuriya, to da sai ga mutane suna ƙoƙarin karewa, ko baka ba ne? Su kuma Allah ya kaddara cewa za a samu mutum ne ta hanyar saduwa tsakanin mace da namiji. To nan saduwar da an ce saduwa ce kawai babu sha'awa, kawai dai in kana son ɗa zaka sadu don ka samu ɗa, amma ba ta da alaƙa da sha'awa gaba ɗaya. Yana tabbatar da wani ba zai ma yi auren ba ma, balanta ne samu ɗan, musamman a wannan zamanin da ake tsoron rayuwa da tsoron talauci ko. Amma saboda wannan sha'awar sai ga mutum ya je ba da niyyar ya samu ɗa ba, sai Allah ya bashi ɗa. Wasu za su ɗauki matakan shan magani da shan ƙwayoyi da duk wasu abubuwa, amma dai saboda sha'awar dole za ga sun sadu ɗin, sai kuma an samu ɗan a lokacin da aka yi niyya ko lokacin da ba a yi niyya ba ko. Da za ki bani labarin wata mata ta haihu, ta haihu har ta ji cewa 'ya'yan sun ishe ta, saboda tana ganin ta haihu da yawa, ta sha ƙwayoyi, aka mata ba abin da ba mata ba na kar ta haihu, amma ta haihu. Ta ƙara cewa wannan daga wannan ba ƙari, daga wannan ta gama ɗan auta ko ta samu auta, sai ta allurori iri-iri, amma kuma sai gashi ta ƙara samun ne. Ƙarshe ma ta haƙura, ta ce sanda Allah ya nufa ta ta dina. Kaga ba ta son ainihin ta haihu saboda ta samu yaya da yawa, amma kuma ɗabi'ar sha'awa kuma dole a sadu. To wannan yana cikin hikimar Allah subhanahu wataala da ya hukunta wannan. So kuma sai aka ce ita wannan sha'awar akwai gurin da ake so mutum ya biya ta, ba ko ina ba. Wannan a nan ne ake samun wahala ga wasu mutane. Wa min khilali hadhihi al-muqarana, mala ya ce a tsakanin wannan muqaran da muka yi gwadawa tsakanin abubuwan da Allah ya haramta da zina ko kuma da sha'awa ta mata, tastati'ina an tudriki bi anna ash-shahwa al-jinsiyya fi al-insan akhtaru ibtila' dini fi hayati. Yace ke mace zaki iya ganowa, zaki iya riska cewa sha'awa ta saduwa fil insan a jikin mutum akhtaru ibtila'in din, mafi yana cikin mafi hatsarin jarabawa ta addini da Allah zai mutum fi hayati ko yi wa mutane a rayuwarsu. Saboda haka dole ne mutum ya taka tsantsan game da sha'awa ta mata. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi muke cewa idan mutum ya lamunce mai abu guda biyu, shi kuma zai lamunce mai aljanna, ya lamunce mai cikinsa da farjinsa. Cikinsa ya zama ba zai ci haram ba, zai sa haram a ciki ba. Mutum ya kiyaye wannan, sannan kuma ya kiyaye farjinsa cewa ba zai yi zina ba. To inda mutum ya lamunce wannan, manzo shi kuma zai lamunce mai aljanna. Mafi yawancin abin da ke kawo mutum wuta wayannan ababen ne guda biyu. Sai ce idh fil waqti alladhi taqifu al fitra al insaniyya fihi aunan ala tatbiqi hukmi Allah bin nisbati lil ma'asi wal munkarat. A lokacin da fitra ta mutum, halitta ta mutum, an ce fitra shine asalin halitta wanda ba a canza ba ko, shine fitratullahi allati fatara an-nasa Alaiha la tabdila li khalqillah. Asalin halitta da Allah ya ma mutum da ɗabi'ar mutum da halayen mutum, zaga taqifu aunan, tana tsayawa a matsayin mai taimakawa ala tatbiqi hukmillah, wajen tabbaka hukuncin Allah, bin nisbati lil ma'asi wal munkarat, in ka kalli masabo da munanan ayyuka. Mana asalin ɗabi'ar ɗan zaga yana kyamar abubuwa na sabo. So wani abin ko ba a ce haram ba ne, zaga mai hankali baya yi ko isa. Akwai abubuwan da wasu musulmi tunda a jahiliya suke, ba ce ba su da wani doka cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, amma akwai abubuwan da zaga masu mutunci a jahiliya ma ba su yi, kamar sata, kamar zalunci, kamar shan giya, zaga wasu duk ba sa wannan, kamar ƙarya. Amma banda sha'awa, fa inna taqi bin nisbati li sha'awati al-jinsiyya muthiran laha aw ajiza fi ahsan al-Awwal an takbaha lijamaha aw tuqallila shay'an min hiyajiha. Fa innaha, amma fitra ta mutum, taqifu bin nisbati lil shahwa al-jinsiyya, tana tsayawa, tana ba da gudunmawa abin da ya shafi sha'awa ta saduwa, muthiran laha, a matsayin mai tada wannan sha'awa. A halittar ɗan adam asali akwai abin da ke motsa sha'awa mafi yawanci, au ajizatan fi ahsan al-ahwal, ko kuma ta zama ta kasa a cikin ma hali mafi kyau shine in bata motsa sha'awa ba, in sha'awar ta taso da kanta, to takan kasa an takbaha lijamaha, ta danne ko ta jawo linzaminta. Idan sha'awar ta yunkuro, to a ɗabi'ar ɗan adam ba abin da zai iya mai da wannan sha'awa. Shine yani ajiza an takbaha lijama, takan kasa janyi linzaminta na sha'awar, aw tuqallila shay'an min hiyajiha, kuma ta kasa rage wani abu na ainihin tafarfasarta ko yunkurinta da tunkoro da take yi. Wa bina'an ala zalika, to bina'an sakamakon akan wannan bayanin da muka yi, fa inal ilaj al Islami, maganin da musulunci ya kawo, bin nisbati lisa'il ma'asi, abin da ya shafi sauran sabanni sabo, yakfunu fi mazidin min al-ibtiadi anha, yana nan a ɓoye wajen ƙarin nisanta da duk wani sabo, wal istila'i fawqaha, ko kuma mutum ya ɗaukaka ma ya nuna ya fi ƙarfin wannan saɓon, yana sama da saɓon kenan, ba zai iya yi ba. Yawwa, duk wani sabo sai a ce kai nesa da shi, ko duk wani sabo a ce ko so ɗaya ba so kai, ko so ɗaya ba so mutum ya sha giya. Babu wani nau'in giya a duniya da aka halatta. Haka zalunci, duk wani nau'in zalunci an hana shi. Haka duk sauran sabo ya ce kai nesa da abu. Amma bin nisbati li amril jinsi khassa, amma al'amarin da ya shafi jinsi, saduwa, shi wannan ba ce gaba ɗaya haramun ba ne. An gane ko? Ce gaba ɗaya daga sanda mutum zai balaga har ya mutu haramun ne sadu da mace ko ta wace fuska, musulunci bai haka ba. An gane ko? Faqad kana al-ilaju huwa al-irtiwa'u minha. Magani shine a ƙoƙarin a kosar da mutum. An gane ko? A bashi wani kafa da zai samu ya koshi. Idan mutum ya koshi shikenan ko? Ta hanyar mene? Ta hanyar aure. Idan mutum ya aure to sai ya samu kosuwa, ya samu gamsuwa, ba zai je ya nemi haram ba. Wa imta'ul gharizatu bihi, da kuma jiyar da wannan gariza din, wannan sifa din ta sha'awa din, a jiyar da ita daɗi. Ba a ce haram ba ne gaba ɗaya, sai aka ba da wata kafa da mutum zai iya kosar da kansa, ya gamsar da kansa, walakin dimna hudud marsuma, sai dai a cikin wani haddi, wani iyaka da aka sanya mu'ayyana, wanda ayyananne ne, la ya tajawazuha, wanda mutum ba zai tsallake ba. Shine ta hanyar aure da musulunci ya ainihin shar'anta, da aka ce in mutum yana neman mace to ya ne aure ta, ya biya sadaki, ta zama mata, shikenan magana ta kare. Hadha ma'ana qawlina inal mar'a akhtaru madda imtihaniya. To wannan shine ma'anar maganar da muka ce mace ita ce mafi hatsarin tushen jarabawa fi hayatir rajuli alal itlaq, a rayuwar mutum gaba ɗaya. Yace wa rubbama taqulin, wannan dai yana magana da mata ne. Yace ba mamaki zaki ce walima la yu'tabar ar-rajulu aidan akhtaru madda imtihaniya fi hayati al-mar'a, me yasa mace ce kawai ta zama hatsari? Me yasa ba za a ɗauki namiji ba shi ma ya zama mafi hatsarin tushen jarabawa a rayuwar mace? An ce mace hatsari ce a rayuwar dan namiji, to me yasa ba za a ce shi ma namijin hatsari ne a rayuwar mace ba? Ma dama shu'urul jinsi sha'i'an bainahuma, matuƙar shu'ur jin ainihin sha'awar saduwa din Abu ne watsatse tsakaninsu, kamar yadda namiji ke da sha'awa haka mace tana da sha'awa. Me yasa aka keɓance mace cewa ita ce jarabawa din? Wa bi zalika yatasawa ibu kullu min ar-rajuli wal mar'a. In haka ne sai zama nauyin da yake kan kowane ɗaya daga cikin namiji da mace ya tasawa, ya zama daidai. Wata takafa mahamuhuma, ya zama abin da aka wajabta musu na aiki da kare kansu ya zama daidai yake. Ba maki wata macen za ta yi wannan magana. Sai ce wal jawabu, amsa, inal fatir al Hakim. Al fatir al Hakim shine mahalici ko al fatir wanda ya kagi halittu, al Hakim mai hikima, jalla jalaluhu, wanda girman sa ya ɗaukaka, aqama fitratal mar'a, ya sanya fitra ta mace ala ususin nafsiyya, akan wasu ka'idoji, wasu filas, wasu tushe na yanayin ranta. Ja'alat minha matluba akthar min an takuna taliba. Ya sanya mace ita kullun ita ake nema, ba ita take nema ba ko? Wani a ɗabi'ar mace kullun zaka ga ita ake nema. Ko da aure za a yi, kafin mace ta ce tana son namiji ɗaya, sai ka samu namiji 100 shine zai fara cewa yana mene, yana son mace. Wannan shine asalin, duk da ba haramun ba ne idan mace ta ga namijin tana son shi da aure ta yi bayani, amma a ɗabi'a ta mace tana koda tana so ɗin takan ji kunya. To haka koda wajen lalata ɗin da wajen zina ɗin, zaka samu namiji shi yake fara neman mace kafin mace ta nemi mene, namiji. Waye ma mastash'arat ilhahan ghariziyan fi kiyaniha, ita mace duk yanda ta ji naci, shine ilhahan ghariziyan, na sha'awa ta halitta, fi kiyaniha, a cikin ranta da jikinta, tazallu mayyala, takan doge, tana karkata, bidafi'in min awamir nafsiha asila ladaiha, da wani dafi, abin da ke tunkuɗa ta cikin ababen da ke ranta, wanda wannan dafi ɗin na asali ne a ranta, ila an tatahassana bi markazil intizar, takan makanta katanga da markazi na jira, sai dai ta jira a ce ana santa, wal isti'la, da nuna ɗaukaka. Dina mace ta ji sha'awa da kuma so, to takan ƙoƙarin ta ga ta koya abin har lokacin da shi namiji zai zo ya nuna cewa shi da yake so. Wa an tufrida ala ar-rajul zurufan wa asbaban taj'aluhu yalhu fi talabiha was-sa'i wara'aha. Ita za ta wajabta wa mutum wani zubin, ko da tana so din, sai ta wani abubuwan da za ta wajabta ma mutum wani yanayi, zuruf, wani yanayi da wasu sababba, taj'aluhu, ta sanya shi namijin, yalihu fi talabiha, shine zai nace wajen neman ta, was-sa'i wara'aha, da kuma ƙoƙari da ainihin himma da bibiyanta. Kullum za ga namiji shi ke bin mace, ko in ma neman auren ne, kullum yana ƙofa gidansu, ko da ko tana son shi fiye da ainihin yadda yake son ta, amma za ga kullum shi ke zarya kai ya kawo, ya shiga nan ya fita nan, dan ya ga ya same ta. Bidhalika takunu almar'a fitnatun lirrajul. Wannan ya sanya mace ta zama fitina ce ga namiji. Kuma namiji ne za ga ya rude, ya hankalin shi ya tashi, ya kashe zaune, ya kasa tsaye akan mene, akan mace. Amma da wahala ga mace tana irin wannan kan namiji. Ko da tana da shi din, ita tana da haƙuri da kunya, takan iya danna ranta ta shekara da shekaru tana son namiji, amma ba tare da ta faɗa mai ba ko ya sani. Amma shi namiji sati ɗaya yawa zai ce yana so, domin shi bai da ta ida sosai ko. To yasa namiji mace fitina ce a kansa. Aktharu min an yakuna ar-rajulu fitnatan lil mar'a, fiye da ya zama shi namijin shine fitina ga mace. Kowanne zai iya fitinar juna, amma an gane ko, amma mace ta fi fitinar namiji fiye da yanda namiji yake mene, yake fitinan mace. Na'am.
Kamar yanzu suke sa hotunan su a WhatsApp kuma ga shi namiji shi ya sa hoton shi ko ya ce ana son shi, wasu na ta sa hotunan su a WhatsApp.
Ƙwarai, shine ya zama fitinar ai. Dan yanzu an sa hoton namiji, ba lallai matan su ta bibiya suna kallo ba, amma hoton mace ce za ga macen tana ta kallo. An gane ko? Haka yanzu ana zaune, idan da mata za su shigo guri, za ka ga ko mace ɗaya ce, to sai ga hankalin maza 10 ko 20 ko 30 ya dawo kanta. Amma inda namiji ne ya shigo gurin, ba lallai wata mata san ya shigo ba.
Ina nufin cewa su sun fi tallar kansu a
To ai shine fitinar kenan, su ne fitinar ai. Shine su ne fitina ga maza, ba maza ba ne fitina ga kansu. Isa inda macen za ta kame sosai daga namijin ya shi ma ya zauna mini, sai ya zauna lafiya. Ai abin da malaki tabbatar cewa ke ita mace ita ce fitina ga namiji, ita take fitinan namiji, ta zama fitina ta mai da hankali, hankali yake tashi.
Ba wai shi namiji ba ne yake mene yake fitinarta. Wa qad qarrara rasulu tilka alhaqiqa bi ikhtisar. Manzo Allah ya tabbatar da wannan haƙiƙanin zancen a taƙaice, ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarru 'ala ar-rijali min an-nisa. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya magana, zaka ga a rayuwar dan adam zaka ga haka take. Yace ban bar baya, ma taraktu ba'di fitnatan, a bayana ban bar wata fitina ba, adarru 'ala ar-rijal, fitina da tafi cutar da mazaje, minan nisa, fiye da mata. Ba abin da yake sa namiji cikin wahala a rayuwa kamar mace. Kowace irin mace ce. Idan gwargwadon yawan matanka, gwargwadon wahalhalinka. In an ce matanka, ba wai matanka na aure kaɗai ba, ko a dangin ku ne, in kana da mata da yawa, ƙannai da ƴan uwa, za ka kullum cikin wahalhalu kake, da kuma shari'o'i da rigingimu, matsaloli iri-iri, kuma kowace gurin ka za ta zo. Kuma ka burge wani, wani ce baka burge ta ba. Su mata suka yi kishin namiji ma ko ba mijinsu ba ne, ko ba ka ba ne. Yanzu kana da ƴan uwa mata guda biyar, ka je ka auro mace ka sa ta cikin su, to za ka ga aiki da za ka yi tsakaninka da su. Kai hatta mahaifiyarka ma, wani zubin sai ka ga wani zubin wahalhalun rigingiminta ya shafe ka. Wani abin kuskure ne irin na mata, amma kuma kanka zai dawo, kuma dole ka lallaba ta bayan da ka iya. To gwargwadon da mata suka kewaye ka, gwargwadon yadda zaka kullum kana cikin wahalhalu na abubuwa. So wannan ma mai sauƙi ne, wannan akwai lada ko? So banda kuma fitina ta mata na banza. Sannan mutuna fitina ta su kansu matan in ka auro su. Ce kana da mata biyu ko mata uku, to lallai kana da aiki, ko baka ba ne? Zaka ji daɗi amma kuma zaka sha abin nan. Akwai wani kisa da na karanta kwanaki. Wani ne kullun ya zo masallaci da asuba sai ya ga wani a sahun gaba. Kai, wani akwai ƙoƙari, kullun a sahun gaba. Ce ai ni ko ina ba zan yi ƙoƙarin ga dinga riga shi zuwa masallaci. Da ya bugo sammako sai same shi. Ce a'a, bari dai in ƙara sammako, kila yana zuwa cikin kiran sallan farko ne. Kiran sallan farko ya zo ya gan shi a masallaci, ce kai, wani akwai ƙoƙari. Wai kai ya ake ne? Sai ya kasa gure, ce dai bari dai in tambaye shi. Ya ce wallahi kana burge ni, kullun a sallah asuba kana sahun gaba. Wai me sirrin ne? To sai ya hada mai tarko. Sai mai mugunta. Sai ce sirrin, eh, ina da mata biyu ne. Ina da mata biyu, su suke taimakawa wajen kullun ina sahun gaba. Ya ce haka ne, ce yau ce shine sirrin, shine sirrin. Ce to gaskiya zan yi ƙoƙari ni ma in ƙara aure. Ashe haka mata suke taimakawa mutum wajen zuwa masallaci da wuri. Shi ma ya je bubbuga ya bubbuga ya ƙara aure. Da ya ƙara aure, bayan an gama angwanci, an gama abubuwa, da suka bugo mai rigingimu, shi ma sai ga sha masallaci. Ashe shi ma rigimar su ne ke kawo shi masallaci ya kwana. To shi ma da rigimar ta haɗo sai ya gudu ya bar gida, sai ga sun haɗa masallaci, ya ce to kaga kai ma yau Allah ya kawo ka kenan. Wannan shi.
Mutum ya zama ne ke aure bai musulunci ce aure amma bai neman mata.
To yayi abin da ba shi ba ne yafi, yayi khilaful aula.
Ke aure ya zama ne.
Inda yana da sha'awa yayi auren shi yafi. Ai wannan wahalhalun su ma lada ne ko? Akwai lada a ciki inda na mata ne.
Wato mai aure ya yi mara aure samun lada.
Sosai kuwa. A bata ma rai kanshi, shi kanshi lada ne. Kaga shi wanda bai da aure ba wanda zai bata mai. So kaga mata fitina ne. So yayin mutum yayi haƙuri kuma, to mafi alkhairin fitinan mata ya zama matanka ne. So za su ma fitinar, in kai haƙuri sai ka samu lada. Yawa. So amma mafi hatsarin fita shine fitina na mata na waje. Eh, so dukkan su dai da na wajen da na ciki duk fitina ne. So amma gwara fitina wanda yake akwai lada ko? Yawa. Yace wa idh qad faragna min idahi hadhihi alhaqiqa, to idan mun gama bayanin wannan haƙiƙa na cewa mace fitina ce ga maza, to falta'lami anna amra hadhihi alfitna, ya kamata ke mace ki sani al'amarin wannan fitinar allati butuliya biha ar-rajul, wanda aka jarraba namiji da shi tashdidan wa tahwinan, sawa'an an tsananta wannan fitinar ko kuma an sauƙaƙa ta, a'idun alayki, yana komawa kanki ne ke mace. Fal mar'atu tastati'u idha sha'at, ita mace za ta yi iya in ta ga dama an taj'ala min sha'ani nafsiha bala'an sa'iqan lirrajul, za ta iya zama wani bala'i da ya zama tsawa akan mutum ya afko ma namiji. La yakadu yajidu sabila lin najati min. Idan mace ta ga dama za ta iya zama bala'i akan namiji, bala'in da ba zai iya samun damar da zai kuɓuta ba.
Wa tastati'u an taj'ala min sha'niha nafsiha aunan ala as-sayr fi tariqi salamati wan najah. In ta ga dama kuma za ta iya sanya ta zama taimako ga namiji wajen tafiya akan hanyar kuɓuta da tsira. Isa wajen al'amarin zina sai Allah ce azzaniyatu wazzani, sai fara gabato da mace domin al'amarin zina so mata su suka fi sabbaba shi ta hanyar fitina da jawo hankalin namiji har namijin ya zama ya nema. Ita ba za ta nema ba a baki, amma za ta yi aikin da zai jawo. An gane ko? Ita aikata take nata, shi kuma namiji da ta yi aikin shi kuma sai ya nema. Wa min huna kana akhtaru alwazaif alislamiyya allati kallafa Allah biha almar'a an tughmida silaha fitnatiha. Yasa daga cikin mafi hatsarin alwazaif alislamiyya, ayyuka na musulunci, allati kallafa Allah biha almar'a, wanda Allah ya daura wa mace nauyin yin shi, an tughmida silaha fitnatiha, ta ɓoye, ta lulluɓe wannan makaman na fitinarta amamar rijali, indai a gaban maza ne, mastata'at ila zalika sabila, matuƙar tana da daman yin haka. Abin da yake shine makamin fitinar maza din, sai aka ce ta iya bakin ƙoƙari ga ta ga ta ɓoye shi, hatta la yaqa'u fi rahqin min amri hadha albala, har kar su fada cikin wahala da ainihin kunci na wannan al'amarin bala'in. An ce mutum ya kame su, kuma aka ce mata su yawo yadda suka ga dama. Kaga ai ba taimake shi ba ko? An ce kowa ya rinsa idan shi ya kame, kowa ya nisanci mata wanda Allah bai halatta mai ba. To su kuma matan sai aka ce su fito gaba ɗaya, kuma sun tashi fitowa su fito yadda suka ga dama. Kaga wannan ana motsa kuma sha'awar mutane ke. Sai aka ce mata lalle su kiyaye, su yi shigar da ba za ta zama fitina ba duk inda za su je. Yasa mace in za ta fita daga gidanta ba a so ta yi kwalliya. Falyakhurujna tafilat, haka manzo Allah ya ce, in fita ta kama to su fita dukun dukun, kuka ce ciku ciku, ya zama babu wani kwalliya ta tare da su. Ko hatta hijabi da aka ce mace ta sa, so shi ba hijabi ba kwalliya ba ne. To wasu matan kuma zaka suna ƙoƙarin su gyara hijabin a feke shi ya zama shi karan kanshi kwalliya ne. To duk sanda hijabi ya zama kwalliya to ba sunan shi hijabi, hijabin da zai jawo hankalin maza. So ake mace ta kiyaye. Mace zaka ce ta cancare ta kwalliya, ta bari ta sai sana gida da ita da mijinta. In kuma tana so ta burge ne ma dai to dole to ta bari tsakaninta da mata ƴan uwanta. A nan ta kece raini, ta nuna atamfa mai tsada da gwal da duk abin da ta nuna tsakaninta da mata. Amma tana fitowa waje to ba magana kwalliya. Ta sa hijabi burmeme wanda yake ko guga ma in ba ya zama dole ba sai ta yi guga, in dai ba ya matsa ya mutsan da zai zama ba kyan gani ba. Su wajibi ne mace ta zama wannan shine silahin makamin da aka ce ta rillibe shi, awul imtihan ko jarabawa. Wa qad tamma al ijma'u, ijma'i ya tabbata ya cika ala anna al mar'ata la tuhrizu ridallahi ta'ala, mace ba za ta taba samun yardar Allah ba, anha Allah ya jada ita bi amalin min al-a'mali salihah, da wani aiki cikin ayyuka na ƙwarai, kama tuhrizuhu bis-sa'i fi sabilin yu'inu ar-rajul ala al-istiqama al-khulqiyya, kamar yadda ta tattaro ta samu yardar Allah wajen ƙoƙari a hanyar da zai taimaka ma namiji ya zama ya sa alal istiqama, ya daidaita al-khulqiyya, daidaita ta halayensa, wa dabt nawazi'ihi shahawaniya, da kuma saisaita nawazi abun da yake fusgashi na sha'awa. Bi mana idan mace tana neman yardar Allah, to cikin ayyuka mafi girma da za ta yi bayan imani da ayyuka na ibadu, to babu kamar ta kiyaye kanta, ta zama mai katangaggiya, ba ta zama fitina ga maza ba. An gane ko? Ba ta zama wata jakadiya ba a cikin gwamnatin shedan. Idan mace ta zama haka to lalle za ta sami yardar Allah. Amma idan mace ta zama kullum inda za ta fito gida to sai ta sa an saba ma Allah, to tana cikin hatsari. Yanayin kayan da za ta sa da maganganunta, to yanzu ma ba sai ta fita gida ba. Yanzu ga wani bala'i ya zo, macen tana cikin ɗakinta amma za ta iya fitinan mazaje ta hanyar waya ko? Kaga wannan bala'in shi yanzu ya mafi muni. Da sai macen ta fito ko baka ba ne? Kuma in ta fito gwargwadon inda ta je nan za a ganta. Dan inda ta ratsa layin da ta bi ko unguwar da take, a nan ne za ta fito ta shiga ta banza, mazaje su ganta ta saba ma Allah, ta zama jakadiyar shedan kenan.
So amma yanzu wata tana cikin ɗakin ta uwar ɗaka ƙurya, za ta sa kaya na banza, ta ɗaukan ta hoto, ta saki duniya ta gani. Kuma wannan ƙila Allah kaɗai san adadin mutanen da su ganta. Kuma za a ta gani a maimaita, a ta gani a maimaita. Kaga wannan ya fi hatsari. Wannan ya fi hatsari. To irin wannan matan su ne manzala ce kasiyatun ariyat ko ma'ilatun mumilat.
Wani ma da ladu zai ma.
Eh, la yadkhulna aljanna wa la yajidna riha. Matan da suke zama ga su kaman suna cikin gida, kasiyat kenan. A lallaba a gida fa, an kulle gida, ba wanda ya ganta, amma ariyat, amma ga su tsirara. Domin ta yi hoto ta tura ma duniya. To irin wannan matan in ba su tuba ba, masu yin rawa a TikTok, su waƙa, su sa kaya matsatsu, wallahi ba su tuba, mazala ce ba za su ji kamshin aljanna ba. Wai magana shiga aljanna ba, ba za su ji kamshin ta. Domin kuma kamshin aljanna ana fara jin shi daga shekara 500 kafin a je aljanna.
Da sanin da sanin fa ake wannan abun rawar, da sanin aka ɗaukar su a watsa.
Ya fi daga nan zuwa China. To wa zai ɗauke su?
Na tsammanin ko masu ɗaukar hoto ko mace ba ta gani ba.
A'a, fil asal dai mutum shi yake ɗauka da wayar shigo. Ai ba wanda zai ɗauki wani ya watsa. So
Wancan ɗauka ta waƙa ba bayan yana nan ana ta gani
eh yana daga cikin hatsarin.
Allah.
Yana daga cikin hatsarin wannan wasa'il din social media, ko da mutum ya tuba, to kuma hotunan da ya watsa ya zai da su. Kai ko da mutum ma ya mutu.
Allah.
Ai kwanaki na jan ce wata ta mutu. Tana watsawa kuma bayan awanni ta mutu. To yanzu ya da wa zai tattaro ya tattaro ya tattaro ya ce a anshi? Ba ruwan mutane. To yana da cikin hatsarin wannan abun. Da wanda za ka yi posting, kai tunanin in ka mutu za ka so a ga wannan abun. Akwai wani malami a Saudiya da ya ba da wani labari, ina ganin taɓa ba da shi. Wani matashi saboda lalacewa irin wannan website ɗin da suke harkar batsa da hotunan batsa, sai ya je rajista da su. Cewa a dinga turo mai hotunan batsa, yana buƙata. Kawai ba su account ɗin shi da email ɗin shi, ya nan automatical kawai da an fito da sababbin hotuna za a turo mai. Shi kuma dama yana lalatattun abokai, shi ma sai ya tura musu. To an zo wajen fira ce, kai baba ka haɗu ba. Wayannan hotunan ya kake samu su? Yana cewa a ai ni ba na wasa ba ne, ku dai ku tsaya nan. Kai lallai ka haɗu. Ka san matasa su wannan yana burge su. Ce gaskiya kai ba na wasa ba ne. Ina ka shiga wannan? Ce ai ku tsaya dai ku ai yanzu da sauran ku. To kullum ana zuga shi, to sai wani dabara cewa to tunda haka ne bare wani abin nan yanda zai so in ya an turo mai hotunan ba sai ya sha wahala shi kuma ya zo mene ya tura ba, shi ma sai wani linkin da an turo mai direct kuma zai tura ma abokan shi, ko da ya hau ko bai hau ba, ya riga ya yi linkin ɗin shi. So ana nan kuma sai ya mutu. So da ya mutu, kullum abokan shi da sun tashi sai su ga hotunan batsa kuma da sunan wane ne ya turo, kuma shi ya san sun san ya mene ya mutu. Kullum haka sai abin ya fara damun su, cewa da ya mutu amma kullum yana turo mana wannan hotunan, ya abin yake ne? Sun yi ƙoƙari su yi blocking din abin, amma kullum sai ya shigo. To suka bibiyi wannan website din suka ce wani da Allah da kuke turo mai wannan abubuwan ya mutu fa, ku daina turo mai. Suka ce wallahi ba za su iya ba, domin shi akwai password din da sai ya shiga ya abin nan sannan zai fita, su ma ba san password din ba, saboda haka za a ta tura mai.
Kuma na shekara 5 ma ne.
Ka gani ku na shekara 5. Kaga wannan yana da hatsari. Gashi ya mutu kuma kullum yana tura, ana turo mai hoton batsa kuma shi ma yana turawa. To yana wanda kake tsammani ya zai samu kanshi a kabari? Yasa ake cewa tuban liman mat idza mata matat sayyi'atu. A ce ma idan da ka mutu munana ayyukan ka sun kare, shi ma wani abun alkhairi ne. Da ka mutu dai ko baka ƙara samun lada ba dai ayyukan ka munana su tsaya su ma, shi ma wannan wani abu ne. So wani daga cikin sharrin wannan zamanin wanda zai ɗauki kanshi ya ɗauki wani abu na tsiraicin jikinsa ko wani batsa ya danna a duniya, miliyoyin mutane su gani, ba fa Najeriya kaɗai ba, duk duniya kowa zai iya gani. So mutum bai tunanin tsufa, ko baka mutu baka tsufa yaranka za su iya gani, ko baka ba ne. Wani sai ran da ka tsufa ma zai yi posting din shi. Kuma yanzu wani shigantaka ma da suke, in kai posting din abu bayan shekara 2 sai su ƙara dawo ma da shi. Eh, wannan ana tunar da kai da shekara 5 da ta wuce ga abin da kai posting. Kaga in alkhairi ne ko da ka mutu mutane za su gani, Allah sarki wani shekara kaza da ta wuce ya yi posting din aya kaza ko hadisi kaza ko wazi kaza. To dan rawa ka danna ko ka mutu wallahi su ba ruwansu, za su yi posting cewa abin da kai posting ranar kaza irin yau gashi ta kewayo.
Saboda muna tuna ma aikin da kai. Wajibi ne mata su kiyaye wannan. Isa wannan wayar da wannan internet din ana ce mai silahun ne zu haddai. Makami ne wanda yake da kaifi biyu. Kaifin da zai iya yanko alkhairi da kuma wanda zai iya yanko mene shar. So mafi yawanci kuma zaka iya cewa 80 cikin 100 na mutane sharri suke yanko ma kansu. Mafi sauƙin abin da wannan a internet ne yake haifarwa shine gafala da ɓata lokaci. Wanda yake bai kallon haram amma dai yana ɓata lokacin shi, wannan shine mafi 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 sauƙi ko? Wanda shi kanshi ba mafi sauƙi ba ne. Mutum ya awa ɗaya yana danna waya amma bai awa ɗaya yana karanta Qur'ani. Zai ce da mutum zai iya irga mintunan da yake wajen danna waya a rana, kila sun isa yi tilawa Qur'ani izu 2 ko izu, amma wani sai gabe da lokacin Qur'ani, amma buni bini danna waya, buni bini danna waya. To kaga wanda bai fa kalli haram ba kadai, amma shi ma ya bata lokaci, shi ma wannan matsala ne a lahira sai mutum ya cize yatsa. Ko bata lokaci kai kawai ba tare da ka kalli komai na haram ba, wallahi sai ka yi nadama. Ina ga wannan shi kuma ya kalli haram ko ya tura haram, ya posting din haram, kaga wannan ya fatsa. Sai ya kamata mata su dawo hayyacin su. Isa daga cikin hanyoyin tuba, duk mutumin da ya jarraba kanshi ya ga cewa matuƙar zai ɗauki waya to sai yayi abin da bai dace ba, to shawara kawai ya aje wannan waya sai yi karamar waya. In mutum ya ga zai iya control ɗin kansa, ko mun girman waya da kyanta da ƙarfin internet ɗin da yake gurinsa, zai iya tsara lokacinsa, zai yi abubuwa masu amfani, zai ji wa'azi, zai ji karatu, zai ji Qur'ani, in ya gama ya aje, sai kuma bukatu na zarura. To in ya san zai yi haka, to yayi wannan babu laifi. Amma mutumin da ya jarraba da ya samu internet mai ƙarfi, to ya dinga shiga inda bai kamata ba kenan. To ko dai ya aje wayar gaba ɗaya, ya nemi ƙaramar waya, ko kuma ya zamanto ya daina sa data mai yawa, sai sun da yake buƙata ya dan sa na naira 50 ko ya gama. Dan ƙarfin data ma wani zaman yakan ruɗi mutum, ya shiga YouTube ya ga baya tsayawa, to sai ta kallon masha. Kuma a lokaci ɗaya ya kamata mu sani, yanzu a harkar internet ɗin nan akwai wanda su kuma sun zama millionaires, su kuma ba ruwansu, kuɗi kawai suke nema, sun buɗe shaguna da harkar neman kuɗi iri-iri. So ko alal akalla in baka yi abin nan, baka ji Qur'ani ba, to ka nemi kuɗi mana, ko baka ba ne, ka buɗe shago kai ma. Yanzu mata da suke wannan titi kuɗin da kuɗi suke nema da yafi musu su dinga tallan ɗan kunne da sarƙa da waye, a dinga zuwa ana siya, ba ya fi wannan titi ɗin ba. Amma ya kai ta kullum hidai ta danna kuɗinta, amma ita ba ta samun ko sisi, ga asarar kuɗi kuma ga zunubi. Kaga wannan asara bi kenan. To amma yanzu wasu za a harkar wayan nan za ga ba ƙaramin kuɗi suke samu, su ma sun yi kuɗin ma, amma tana nan sai shiriri ta kawai. Allah kiyaye. Saboda haka malamai suka ce babu abin da mace za ta yi ta samu yardar Allah kamar kare kanta, kada zama fitina, wala ta tasabbab li ghadabillahi alaiha, kada zama sababin da Allah zai yi fushi da ita, bi amalin min al-a'mal al-muharrama, ta hanyar wani aiki cikin ayyukan da Allah ya haramta, kama ta tasabbab ila zalika bis-sa'i fi sabil an tuthira fi ar-rajuli nawazi'ahu, kamar yadda kuma za ta zama sababi fi sa'i wajen ƙoƙarin da za ta yi na banza, fi sabil a hanyar da an tuthira fi ar-rajuli nawazi'ahu shahwaniya, ta motsa wa mutum namiji ainihin fusgar abin da ke fusgar shi na sha'awa. Mutum yana zaune lafiya lau, ta danno mai wani hoto ko ta zo ta wuce ta zabar mai da sha'awar da yake da tana kwance. Wa tuqsihi an asbabil istiqama, ta nisan tashi daga sababba da hanyoyin daidaituwa, wal iffatil khulqiyya, da kamewa na hali. Wa ma kana akthar ahli an-nari an-nisa bi ikhbar an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith as-sahih illa jumlatu awamil min ahammiha. Mata ba su zama mafi yawan 'yan wuta ba. Wa ma kana aktharu ahli an-nari an-nisa, mata ba su zama mafi 'yan wuta ba su zama mafi yawan su mata ba ne. Bi ikhbarin nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari a cikin hadisi ingantacce, illa jumlatu awamil, ba ce wasu dalilai ne dunkulallu masu yawa da su suka haifar da haka. Da aka ce mata mafi yawancin su 'yan wuta ne, to akwai awamil, dalilai da suka kawo haka. Min ahammiha, daga cikin mafi mahimmancin abin da ke kai mata wuta, annahunna la yattaqina Allah ta'ala fi hadhihi alwazifa alkhatira, mafi yawancin su ba sa tsoron Allah a cikin wannan aikin mafi hatsari da Allah ya ba su, jikin da Allah ya halitta musu ba sa kare shi. Allati na Allah ta'ala bihinna, wanda Allah ya rataya musu. Allah ya yi mace, ya yi mata kyau, Kuma ya rataya mata cewa ta kare wannan kyan nata har zuwa lokacin da Allah zai kawo wani wanda zai neme ta don ta zama matar shi. A lokacin ne ya halatta ta mai duk abin da za ta mai da wannan kyawun nata. Amma mafi yawancin mata in Allah ya ba su kyau sai su saba ma Allah da wannan kyau din, kamar dama su suka ba kansu kyawun. So wannan yasa suka zama mafi yawancin su 'yan wuta. Allah ya kiyaye mu. Mu tsaya ne insha Allah.
A daure a sanya alama ne dai. A daure a sanya alama.
So kafin a kira sallah akwai tambaya. To babu tambaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.